Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawar sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal hatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdarihi al-azim. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci insha Allahu. Kwana biyu ba a ji mu ba, wallahi hidindimu ne na maulidi. Kusan yau ma a gidanmu ana maulidi. To kasancewan dai na kwana biyu ban zo na ɗan yi wasu bayanai ba na game da abubuwan da muke taimakawa. Na ce to ai ya kamata in yi wa mutane bayani akan turaruka zan ce ko da kuma kayayyaki dai na aiki da muka ce ana samu a wurinmu lalle kuwa. Da duk da ma za a ga bidiyon dai kamar duhu. Eh, insha Allah. Wallahi samun gu ne na ɓoye haka ma zan yi bidiyon ɗin insha Allah. To za mu yi shi dai a gurguje duk da abubuwan na da yawa. Lalle kuwa a abubuwan da muka ce muna ana samu a wurinmu gaskiya suna nan kala kala, suna nan kuma da yawa. Eh, lalle kuwa. To amma za mu fara daga kan turaruka ne insha Allahu. Turaruka na aikace-aikace da muke da su. Saboda shi sirruka da muke bayarwa yawanci na nan gida Najeriya muke bayarwa. Saboda su ne ake samun kayayyakin haɗin su na turaruka da sauransu. Lalle kuwa. To za mu faro daga kan Rumatul Jinni. Za a ga ganan Rumatul Jinni, wannan shi ne turaren Rumatul Jinni wanda gudun ma samun matsala ana iya tuntuɓan mu a saya a wurinmu. Eh, lalle kuwa. Da na buɗe muku shi ma za ku ga kwalban shi ƙarami ne, amma saboda takaitaccen lokaci idan kuka bi number da nake WhatsApp business da shi, to za ku gan shi a ɗaure akan profile nawa. Kun ga yanda yake. Rumatul Jinni. Lalle yana da ƙarfi sosai wajen ayyuka, kuma ina ga mun babbayar da ayyukan shi ai sosai. Eh, lalle kuwa insha Allahu. To yanzu za mu ainihin ɗauko wani turare kuma. Bayan Rumatul Jinni akwai Rumadul Jinni. Kun ga Rumadul Jinni, shi kuma Rumadul Jinni za ku ga akwai wasu wurare da muke cewa a haɗa Rumatul Jinni ko a haɗa wani turare da Rumadul Jinni, gashi nan sai a yi shi kamar tawada. To kun ga ganan shine Rumadul Jinni, wannan shine Rumatul Jinni, wannan Rumadul Jinni. Shi ma don yana gurguje ne, gari ne haka. Eh, yana ƙyalli insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai shi kuma hayaƙi na biyu wanda ake kira da suna Bukuru Sudani. Eh, Bukuru Sudani, za ku ga gashi nan. Bukuru Sudani. To wannan shine Bukuru Sudani, ana ainihin wato aikin asararu da shi, yana da ƙarfi, mujarrabi ne. Kuma shi ma ina ga mun ba da asiransa wanda ake haɗawa da hayaƙin. Lalle gashi nan za ku ga a ledan shi. To saboda ma gudun matsala ko mu ce gudun kar a je a sai wanda ba shi ba, ana iya mana magana lalle kuwa domin a samu mai kyan ɗin. Wannan haka yake lalle. Wannan yana da matuƙar amfani sosai. Lalle yana da matuƙar aiki, kuma har iska ma har aljanu ana mallakan su ko a kira su a yi mu'amala da su da irin wannan hayaƙi da kuke ganin shi ake raina shi. Insha Allahu shi ma mun samu dama za mu ba da sirrukan shi. Sai kuma turare na gaba shine turaren waton Isan, Bukuru Isan kenan.
Na ga ko ba mu taɓa ba da sirrukan shi ba ne. To shi wannan Bukuru Isan gaskiya ko da ma ba ba da sirrukan shi ba, yana da matuƙar ƙarfi da amfani. Lalle yanda za ku gani shine a jikin roban nan ma yanda muka rubuta shine wannan hayaƙi yana magunguna kamar haka. Lalle tabbatar da mallakar wanda ake so, sannan janyo arziki, kawo farin jini da sauransu. Lalle wannan yana da matuƙar ƙarfi da amfani. Lalle shi ma in ana gudun misali ba a san gun da za a same shi ba, amma ana iya samun shi a Kano in ba a sani ba, to za a iya tuntuɓar mu, shi ma ana samun shi lalle insha Allah. Sai kuma wannan shi turaren ana ce mai Bukuru Suleiman. Ya lalle Bukuru Suleiman. Shi ma in dai ba a san gun da za a same shi ba duka, to ana iya samun shi a wurin mu lalle insha Allahu. Sai shi kuma wannan shine Bukuru Ƙahari. Eh, Bukuru Ƙahari. Wannan duk turare ne da ake yin su a nan Najeriya fa. Eh lalle. To amma ingantattun turaruka ne gaskiya, ba kowane iri ba ne. Wannan turaruka ne masu inganci wajen yin aikin asararu irin na almajirai. Lalle suna da tasiri, an jarraba su. Shi wannan Bukuru Ƙahari ne insha Allahu. Sai kuma Baka Ƙisa. Kun ga gashi nan, shi ake cewa Baka Ƙisa. Eh, Baka Ƙisa. Shi ma wannan gaskiya yana da ƙarfi sosai. Ina je mun ba da saurukan shi ko ba mu bayar ba ne, to za mu zo mu bayar. Kun ga yadda kwalon shi yake. Wallahi wannan turaruka ne masu ƙarfi sosai na wajen yin ayyuka insha Allahu. Sai kuma wato Nabadiya. Eh, Nabadiya ko Nabadiya gashi nan. Shi wannan Nabadiyan shi ma dai duka dai turarukan suna da matuƙar amfani da tasirin gaske, wanda gaskiya ba ko ina ake samun masu kyansu ba. Akwai jibinsu, ga sunan ƙanana ne kuma ba tsada suke da shi ba. Ba su wuce 1,200 lalle kuwa. Suna da bala'in ƙanshi. Yanzu kaga misali, kaga wannan turaren da Rumatul Jinni da Abu Tamtam da Nabadiya da kuma Baka Ƙisa, in ka ɗan harhaɗa su kaɗan ka zuzzuba fa, to za ga kawai zafi sun haɗu suna zafi. In a dalma ne ma za ga sun narka dalma. To turaruka ne masu ƙarfi sosai. Shi kuma wannan shine Duhunul Ijaba. Eh, Duhunul Ijaba ga sunan shi nan za ku ga. Shi ma lallai yana da ƙarfi sosai, musamman in kana ayyuka kana so ka samu ijaba, sai ka dinga yawaita. In ka zo yin aikinka sai ka ɗan shashafa shi a hannunka da jikinka da carbinka. Lalle yana da ƙarfi sosai biiznillahi ta'ala. Almajirai dai sun riga da sun san abin da yake tafiya. Lalle kuwa insha Allah. Gashi ɗan buɗe shi ne nan, ƙanshin shi ma ya rufe ni to. Sai kuma kayayyakin suna nan da yawa, akwai irin na mata ma, na gefen mallakan maza da sauransu. Yanzu irin wannan turare da ake kiran shi da Jakada. Kun gan shi, turare ne Jakada. Yana da ban mamaki. Gashi nan abin da muka rubuta shi ne wannan turare ne mai muhimmanci wajen tabbatar da muhimmancin mace ko namiji, muhimmancin mace ko namiji, musamman mata. Idan kina amfani da shi, wallahi har abada mijinki ba zai, har abada mijinki ba zai waton canja mijinki. Ina muke nema? Ina bin karatun ne daidai saboda a fahimce shi da kyau. Idan kina amfani da shi, Wallahi har abada mijinki ba zai iya ganinki, yawwa, ba zai iya ganinki cikin damuwa ba. Bare a ce shi ne ya sa ki, za ki sha gaban mata a wajen mijinki da duk wanda yake jin ƙamshin a jikinki. Bai kamata ga mace ta sa wani ya ji ƙamshin wannan turaren ba sai dai mijinta kenan. Saboda shi turaren mata suna amfani da shi yana janyo hankalin miji ne. Eh, yana janyo hankalin miji, yana da ƙarfi shi ma wannan gefen mata kenan. To akwai ire-iren shi da yawa. Ga wannan shi kuma turare ne, turare ne na, wallahi gidanmu ana maulidi ne shi yasa. Shi kuma wannan za ku ga turare ne na matsi. Ina jin mata sun san matsi, na irin matse gabansu haka saboda mijinsu ya ji daɗin kusantansu kuma su mallake shi. Za ku gan shi an rubuta Amiratu, Aminatu, wato Queen Amina, sunan turaren Queen Amina, made in Paris. Lalle yana da kyau wannan shi ma. To duka wayannan ingantattun turaruka ne da muke kakkawo su saboda wai 'yan uwa su dinga amfani da shi suna jin daɗi kuma suna siya a wurinmu, saboda yawanci gaskiya yanzu ana yin turaruka marasa kyau a yi ta wahalar da mutane. Kun ga wannan shi kuma na gefen mata ne, za a ga turare ne na rage girman gaba, gaban mace, da kuma ƙara ni'ima da jawo sha'awa da taushin gaba da tabbatar da mallaka da kuma matsi, duka yana yi. Duka yana yi. Bari in duba, bari in buɗe shi mu ga wani iri ne shi ɗin. Eh, lalle kuwa, saboda yauwa, kun gan shi mai ne ma fa, kin gani? Kun gani? Mai ne, kun ga kwalon shi. Lalle kuwa, kawai yanda ake amfani da shi, ana amfani, ana haɗawa da ruwan zafi ne. Ya ɗumama ruwan zafi a sa shi a ciki a dinga shafawa. Lalle kuwa. Sannan shi kuma wannan shine bukuru magara. Bukuru mugara. Eh, bukuru mugara. Shi ma dai za mu kawo muku sirrukan shi sosai insha Allahu ta'ala. Shi kuma wannan sabulu ne da ake ce masa sabulul jalabul mali, wato wanka ake da shi, yana janyo arziki da fatahi sosai. Na jalabi ne sosai dai wallahi, haɗa shi ake, asali haɗaɗɗen shi. Kun san mu ma muna akwai sabulun da muke haɗa na jalabi wanda muke sayar da shi 1000. To mun ga ya kamata mu dinga dai kawo wa 'yan uwa abubuwa dai masu amfani ne. Za ku ga ga nan bayanin sabulun nan da Larabci, sabulul jalabul mali. Wannan jalabi, sabulu ne jalabi mai girma na wajen samun kuɗi. Kun ga nan kamar da Turanci aka rubuta call money soap, sunan shi da Turanci call money soap. Yana da ban mamaki sosai in kana wanka da wannan sabulu. Lalle musamman 'yan kasuwa da masu ɗan harkoki. To suna nan kala-kala dai. Ga wannan shi kuma waton tsumi ne na mata haɗaɗɗe, shi kuma tsumi. Eh, tsumi ne. Tsumi ne wanda ake cewa gagara gasa, cikakken tsumi na ni'ima na mata. Amma wannan ba wai ko ina ake samun ire-iren waɗannan kayayyakin ba. Ko a irin Islamic medicine nan ne ba su kawo irin waɗannan. Saboda wannan gaskiya ingantattu ne, ba wai muna faɗa don cika baki ba. Shi kuma kun ga wannan shi na gefen mata ne. Kun san irin magunguna da suke siya na irin ko ƙara girman ƙirji da kuma baya.
Yawanci za ka ga ba kowanne ne yake yi ba, su yi ta yi baya. To wannan shi daban ne. Shi wannan ana so a ga aikin shi ma a take, sai a ɗan ɗumama ruwan zafi a daddanna shi ƙirjin da shi gunda maman ya kwakwanta. Yauwa, sai a shafa wannan, to take za a ga ya tsatsaya. Wannan yana da ƙarfi sosai. Haka ma in a bayan ma haka za a yi amfani da shi. Lalle yana da ƙarfi sosai insha Allahu ta'ala. Lalle kuwa. Sai kuma suna nan da yawa. Sai kuma wannan bukuru ibdali, shi wannan gefen karya asiri ne. Wannan turare ne yana maganin koran aljanu daga guri ko jikin mutum, ko farfadiya, ko gushewar hankali, yawan ciwon kai, yawan mafarke-mafarke da sauransu. Wannan turaren mujarrabi ne, duka waɗannan kayayyakin da kuka gani. Sai kuma shi kuma wannan ana ce mai alkashafus sani. Shi wannan gefen cututtuka ne. In irin gefen cututtuka ne da ya shafi ciki, to ana shan shi da nono ko da kunu. In kuma sanyi ne, ana shan shi da ruwan zafi. Lalle ana samun waraka. Ana shan shi cokali ɗaya har tsawon kwana 7. To lalle za a ga waraka bi iznillahi ta'ala. Lalle kuwa. Sai kuma ga wani mai, duk da ni wannan na buɗe ma na fara aiki da shi. To da yake kayan suna nan a store ne a ajiye a can shagon mu. To wannan yana da ƙarfi sosai, zaitul ibdali mai ne wannan, mai ne amma shi yana da ban mamaki. Lalle musamman ina masu cewa suna da rariyan hannu ko suna samun kuɗi ba su san yadda yake tafiya ba. To kawai kullum in sun yi alwala su dinga shafa wannan mai ɗin hannunsu. Sannan sun yi wanka su shafe jikinsu da shi. In za su kwanta haka, wallahi sai su rabu da shi. Ko da asiri ne a jikinsu zai karye, kowane irin abu. Iya mai ne. Kuma fa bayan haka wannan mai ɗin dafa'i ne, sannan yana karya asiri, kuma jalabi ne na samun arziki da alkhairai masu yawa masu girma. Lalle kuwa wannan mujarrabi ne, don ni sai na jarraba ba nake fitowa in yi wa mutane bayani. To wannan ni ne ma da kaina nake jarraba shi. Lalle kuwa. Sai kuma gefen mayin gyara kitso na yara. Man kitso za a ce ko? Lalle na yara wannan ko manya ne wanda suke da matsalan gashin kai. Wannan duka ingantattu ne wanda a masana'antarmu ne ake fitarwa, ingantattu wanda muke yi. To shi yasa muka kawo shi kowa ya gani, mai buƙata to zai iya magana ta number mu da muka ajiye a ƙasan da screenshot na WhatsApp business namu saboda ya samu nashi. Kuma lalle yana da matuƙar amfani. Wannan yana ƙara tsawon gashi, yana hana gashi zubewa, yana magance matsalolin kai, yana sa gashi tsawo. Kuma wannan mujarrabi ne sanda aka jarraba shi. Lalle kuwa. Sannan akwai sunde da yawa kamar yadda muke ta faɗa. Akwai kuma asalin ingantattun mayuka na man zaitun wanda asalinsu ne wannan, asaliyansu ne, saboda wayannan gaskiya suna da tsada, ba irin wanda za ka je ka saya 300, 400 ba ne. Wannan masu tsadan ne gaskiya, saboda wannan odan su ake yi daga waje, asalinsu, ba wai wanda ake kawo su daga wajen a yi mix ko kuma a nan a haɗa su ba. Wannan in an yi odan su asali ba a mix ko kaɗan. Kaga wannan zaitul habba, wato man habba ne wannan, man habba ne wannan. Lalle kuwa wannan ingantaccen man habba ne. Sannan kuma akwai shi man habbatus sauda na asali, asaliya, ka gan shi man habbatus sauda. Lalle kuwa. Sannan kuma akwai waton zaitul man tafarnuwa za a ce. Lalle shi ma ingantacce ne, babu mix. Asalin man wannan tafarnuwa mai kyau kenan insha Allah. Lalle kuwa. Sai kuma man zaitun. Kun ga asalin man zaitun. Shi wannan gaskiya yana da tsada kamar yadda na faɗa muku, ba irin kamar na saura da ake gani ba ne. Wannan man zaitun lalle kuwa Insha Allah. Sai kuma akwai kyandura, kyandura na ayyukan asararu. Ka san in an ce misali an ba da wani sirri ko kai aiki da shi da kyandur, to sai mutum ya je siyo irin wanda ake aiki da shi a wanda ake sayarwa a shagunan masu sayar da kayan provision haka. Wancan ba kyandur na aiki ba ne, ga asalin kyandura na ayyuka. Kun gan su? Kun ga wannan, ga kwalon shi ne. Abun da ya sa baran ɓare ba, saboda in an bar shi a nan aka yi aiki da shi ya fi auki. Ya fi auki a cikin haka. Lalle kuwa. Sai ga ka gama aikin ka ma ɗan nan ne kawai ya ci. Wani aiki in ya zo haka sai ya ma wannan, sai ya juma maka kana yi. Lalle kuwa. To kun ga yadda shi asalin kyanduran yake. Sannan suna nan sun kai kala takwas. Kowane kwalo akwai, akwai ja, akwai baƙi, akwai fari, akwai kore, akwai, suna nan dai iri-iri. Suna nan iri-iri. Ka ga nan za ka buɗe kawai ka ciro kai ɗin, sai ka kunna kawai ka ci gaba da aikinka. Ka ga kai ɗin. To lalle wayannan kyanduran suna nan kala-kala, su ma dai suna nan a store namu. To da yawa wasu in sun biyo ni ma suna son turare. Idan sun biyo ni suna son turare, sai ka ji suna cewa don Allah to in ɗau hoton mana aika musu. Gaskiya ba wai a shago nake zama ba fa, ni ban da lokacin da zan iya zuwa shagon in zauna, amma suna nan a store namu na kasuwa. In mutum na so na yi magana, to insha Allah zan yi ƙoƙari in ya tura kuɗi za a aika masa lalle. Wannan ingantattun kayayyaki ne, kun gan su. Wannan kaɗan ne na ɗan ɗebo na nuna muku. Lalle kuwa insha Allah. To a nan za mu dakata kar kuma abun yayi yawa, masha Allah.